Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Salamun alaikum ya jama'atul muslimin. Yau shirin da muke gabatarwa mai taken jahilci ya fi hauka, bayan tafiya hutun sallah sai yau kuma Allah ya kaddara za mu ɗora akan abin da muke. Yau wannan shiri na jahilci ya fi hauka muna kan shiri na 44 kenan, insha Allahu za mu ɗora. To yau muna cikin littafin Allah, littafin da babu kuskure, littafin da babu ƙarya, littafin da babu yaudara. To za mu ɗauko wata aya kamar yadda su Yahuda kullum suna ƙoƙari yuriduna an yubaddilu kalaman lahi. Kullum suna wata yau 1 ga wata a ko? Yau 1 kuma kenan ga watan 6 shekara 2023, wadda ya daidai da 11 kuma ga watan 11 shekara 1444 kenan in sahal kabaru. To kamar yadda Allah ya tayar mana da balli ko tarko irin na Yahudawa, yuriduna an yi baddilu kalamallah. Aikinsu dama kullum suna so su canza maganar Allah, inda Allah ya aje ta sai an ɗauke ta. To yau wata aya ce da aka ƙirƙiri wani mutum wai shi Ibnu Ba'ur, wanda Bahaushe yake cewa ɗan Ba'ura. To ƙarya ne, ba wani mutum da aka yi ɗan Ba'ura, ba inda Allah ya taɓa faɗin wani mutum ɗan Ba'ura. Ƙarya ne don su karkatar da musulmi daga kan ma'anar aya. Kuma wa iyazu billahi ma, wato akwai rashin natsuwa da duba littafin Allah. Wai wani labarin ma sai ka ji ana cewa wai shi in ya ɗaga kai sama sai ya gano Allahn Allah, a nan yake yin karatu. Wai kai a hankalinka na musulmi, kai kana jin wannan bai fi ma annabin daraja ba kenan. Shi ba annabi wahayi ake turowa a kawo masa, amma sai a ce wai da ya ɗaga kai sai ya gano hukunci a Allahn Allah. To in gaske ne wannan abin ƙarya ne, in dai an rubuta shi ƙarya ne. Ɗan ba'uran ma babu shi. Abinda aya take magana cewa te watul alaihim, ka fayyace musu labari na ba'allazi. A larabci babu inda ake kiran allazi ɗan ba'ura, ba gaskiya ba ne. Ka fayyace musu labarin wanda kowane ne atainahu ayatina, mun hore masa ayoyinmu, zai karanta zai fassara, amma ba dan Allah yake ba. Fansalaka min ha, daga ƙarshe in dai ayan nan ta saba wa abin da ransa yake so, zai zara jiki daga hukuncin aya, yayi fatali da aya. To abin da zai faru duk lokacin da Allah ya aje wa musulmi Qur'ani, suka aje Qur'ani suka ce bai iya ba sai da ra'ayin suwa ne, sai da tunanin wane, sai Allah ya ce fa'at ba'ahu shaydanu, shaiɗan kuma zai biyo shi ne, fakana minal gawina, ya zama daga ɓangaren wanda suke hallakaku. Magana wani ɗan ba'ura muna yin ta ƙarya ne, babu wani abu da Allah ya taɓa faɗa ɗan ba'ura cikin Ƙur'ani ko Ibnu Ba'ur, kamar yadda masu karatun suke karanta shi. Mu Hausa mu ce ɗan ba'ura, babu wannan labarin kwata-kwata. Aya tana faɗa akan shedanin malami, aya tana faɗa akan mugun malami wanda ba so yake al'umma su gane gaskiyar abin da Allah ya aiko ba ne. Domin wani yana yi dama don me? Don duniya ya samu ɗaukaka, bunƙasa, suna. Sai Allah ya ce duk irin yadda ka kai da munaficin, ka ɗauki addini don ka bunƙasa, don ka ɗaukaka, don kai suna, don samun abin duniya, sai Allah ya ga dama. Shi yasa ya ce walau shi ina da mun ga dama la rafa'anahu biya, sai mu ɗaukaka shi dalilin ayoyin. Ashe ka yi karatun ma don burgewa, kamar yadda nake ta jan hankalin 'yan uwanmu almajirai, alarammomi masu haddace Ƙur'ani, amma su zama yubaddiluna kalamallah, suna rikita zancen Allah. Ka ɗauko karatun sura ta ƙasa ka yo sama, ka riƙa rikita baƙaƙen da Ƙur'ani ya aje su a inda Allah ya tsara su. Wannan kar ka ɗauka kana da lada misƙar zaratan wurin Allah. Wannan shirme kake yi kuma laifi kake samu. Ƙur'ani da fassararsa da karatunsa ana aje shi ne yadda Allah ya aje. Domin mafi yawancin waɗannan alarmomin za ga neman suna, neman ɗaukaka, a ce gwaniwa ne, a ce gwaniwa ne. To baka zama gwani gurin Allah ba, kuma ba lallai ba ne ma Allah ya ɗaukaka ka dan kayi haka. Menene ɗaukakar da kuke so ne? Ba dai ku samu hanshaƙan kuɗi ba, mutane su san ku. Mutum nawa Allah ya toshe, amma basira ku ta toshe ba ku gane ba. Ka yi karatun, ka nemi sunan, Allah ya ƙi sunan. Shi yasa Allah ya ce ganin daman mu nema, walau shi ina la rafa'anahu biha walakinahu akala da ilal arba.
Sai dai kash, matsalar shi ilal ardi, afwa, jarun wa majarur, walakinahu akhlada ilal ardi, sai dai shi ya karkata ɓangaren duniya ne. Wannan karatu yana fitowa fili, kuma a hakan sai ka ce mana wai wani dan ba'ura ne dan ka ɗauke tunanin mutane. Wato su yanzu da suke karatun Ƙur'anin dan neman suna, dan neman ɗaukaka, su ba 'ya'yan ba'ura ba ne, ba da su aya take magana ba. To da kai da ni aya take magana, saboda akala da ilal ardi wata ba a hawahu, ya bi abin da ransa yake so. Kamar yadda wani yana yin addini dan ya biya wa ransa abin da yake so, haka Allah yake magana da miyagun malamai. Babu wani dan ba'ura, muna jaddadawa, ƙarya ce aka shirya, ba wani abu dan ba'ura. Mugun malami kawai Allah yake magana a wannan. Sai Allah ce fa masalhu, misalin irin wannan malamin, ka masalil kalbi, kamar kare ne, ka gan shi yana kwance yana shasheka. In tahamil alaihi, da za ka kai masa ɗauki kana ganin cikin matsala yake, yalhasu, yana wannan shasheka yana zaro harshe. Auta turkuhu, ko ka wuce abin kama kai watsi da shi ka ƙyale shi, yalhasu, ba zai fasa wannan shashekar ba. Wannan misali na Allah ya fito fili. Malamin da zai karanta aya, ya karanta, ya fassara, ya gane me ta ce, ya ce maka to amma kai kafuwa na ne, to so yake ka aje ayar. Ko ka kai wa wannan malamin ɗauki da abin da Allah ya faɗa, ba zai yadda ba, saboda zuciyarsa ta karkata ilal ardi, ɓangaren duniya. To ashe akwai karatu kuma da Allah yake so ya nuna wa waɗanda suke neman sanin addini a nan gurin. Malamin da ka ja wa aya jiya ya karyata, akwai buƙata yau ka zo ka sake ja masa? To abin da yake gaya maka, shi wannan karen ne ya zama kare. Kare ko abin da aka san shi da shi ne haushi. Kuma a ɗabi'ar ɗan adam, in kaga kare yana haushi, to ta cikin tashin hankali yake. Haushin da zai yi kawai ka ce masa ya tsaya inda Allah ya ce. To shi yasa Allah ya siffanta su da karnuka. Zalika masalul qaumil ladzina kazzabu bi ayatina. Dan ma karka ce an yi wata fassara, sai Allah ya ce wancan siffa da Allah ya siffanta su shine siffar waɗanda suke ƙaryata ayoyin Allah. Duk mutumin da ka ja ayar Allah ya ce ba haka za a bi ta ba, sunan shi kare a wajen Allah. Sunan shi kare, siffarsa kenan da Allah. Kenan akwai malaman da suke karatun, amma wurin Allah sai Allah ya kira shi mai haushi. Kai ne ka ja aya, yanzu wannan ayar da muka faɗa ka ce ta ɗan ba'ura ce, ina ɗan ba'ura? Kaga wanda ya shigo da ɗan ba'ura ƙarƙashin ayar ba ilimin addini yake koya maka ba, haushi yake yi kawai. Aya tana magana da kai mugun malami na yau, kai ɗin na yau, da ku miyagun malamai na yau, da kowane irin malamin da ya saki abin da aya ta faɗa ya tafi ya kama abin da ransa yake so. Sai ya ce faqsusil qasasa la'allahum yatafakkaruna. Ka fayyace musu wannan labari da Allah ya bayar saboda su tsaya su yi tunani. Duniyar in Allah ya riƙe ta, komi munaficinka, komi neman sunanka, komi san ɗaukakarka, komi dabararka, in Allah ya riƙe duniyar ba za ma ka samu ba. To ina amfanin baɗi ba rai? An riƙe duniya, an riƙe lahira. An ji kaje kayi karatun ka wahala. Saboda ka almajirai da malamai mu dawo da tunaninmu. Masu karatun baƙi don neman suna, ku kiyaye wa kanku asara. Ba lalle ba ne duniya ta muku kyau. Ku tsaya ku ga me Allah ya ce, me Allah ya sa ku. Sai ya ce sa'a masal qaumin lazina kazzabu bi ayatina. Wannan siffa ta masu ƙaryata ayoyin Allah ai ta yi muni. Idan ka ji malami yana jayayya da Qur'ani, yana maƙabala da Qur'ani, ba fa sunansa malami a wurin Allah ba, sunansa kare. Wani abin da Allah ya kira shi kenan. Ka zo dai ka ce wai Allah za ka yi wa gyara, ko Allah za ka ci gyara, ko ka ce Allah bai iya ba, to a wurin Allah dai sunanka kare. Wa anfusahum kanu yazlimuna, kawunansa suke zalunta. Kai dai Allah da ya yi ka bai baka shawara bai addini, bai gaya maka cewa in na yi addini zo kai min gyara ba, to ai baka tabbata kare ba, duk duniya ba kare. Wannan shine saƙon da za mu isar a wannan yini. Muna fata Allah kar ka samu cikin masu asara. Muna fata Allah abin da ka fahimtar da mu na wannan littafin, kada tsoron maƙiyin littafin ko jahilin littafin ya hana mu aiki da shi. Kuma mun gode wa Allah, mun gamsu da Alƙur'ani. In dai akwai aljanna, to mun gamsu Ƙur'ani da shi za mu aljanna. In dai akwai wuta, mun gamsu Ƙur'ani shine maganin shiga wuta. In dai akwai zaman lafiya a duniya, mun gamsu Ƙur'ani shine maganin zaman lafiya. In dai akwai fitina a duniya, mun gamsu Ƙur'ani shine maganin fitina. Wannan shine saƙon da za mu isar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.